Ƙasar Iran ta yi nasarar ƙwace wani hatsabibin jirgi na ƙasar Amurka wanda ake wa laƙabi da Fatalwa. Eh, Fatalwa ake wa wannan jirgi laƙabi. Ku biyo ni cikin sauƙi sannan a hankali, zan ba ku labari dalla-dalla yadda aka yi ƙasar Iran ta yi nasarar sauke wannan jirgi ƙasa ba tare da ya samu wata matsala ba, kuma a yanzu ya zama mallakinta, ta yadda za ta ɗauki duk wani fasaha da ke cikin wannan jirgi ta yi aiki a kansa domin ta mallaki ire-iren wannan jirgi dubannansa, ta yadda ita ƙasar Amurka ta hana wasu daga cikin ƙasashen duniya mallakan wannan jirgi da kuma ko irinsa. Wato wannan jirgi da ake wa laƙabi da Fatalwa, kafin ba ku labarinsa, ku yi sharing bidiyon nan, ku yi liking, sannan ku yi commenting akan bidiyon domin ya tafi. Shine tukuci da za ku yi mana dan Muhammadin Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, dan gatan Allah. Wato yadda aka yi ƙasar Iran ta sauke wannan jirgi ba tare da wata matsala ba. Wato jirgin an tsara shi ne da wasu fasaha na tashin hankali. Malam, wannan jirgi a yadda aka tsara shi, duk inda ya samu matsala, wato an tsara mai fasaha ta yadda zai iya sarrafa kansa ya juya cikin sauƙi ya koma inda aka taso shi. Wato ƙasar Iran da ta ga wannan jirgi, abinda ta yi, ba ta farmake shi ba, sai ta farmaki wato tauraron ɗan adam ɗin da yake sarrafa shi. Daga nan ne ta samu wani kafa daga cikin wannan tauraron ɗan adam. Wato ƙasar Amerika sun yi wani kuskure, ba tare da sun rufe wannan tauraron ɗan adam ɗin gaba ɗaya ba, suka bar wani kafa a ciki. Sai masu kutse na ƙasar Iran suka kutsa cikin wannan tauraron ɗan adam ɗin, suka sarrafa wannan jirgi, suka juya masa kwakwalwarsa. A daidai ya koma a tunaninsa yana komawa ne inda aka taso shi, nan kuma daga wani ɓangare ɗaya yana komawa ne kai tsaye zuwa ya tunkari wata sahara a cikin tsakiyar birnin ƙasar Iran. Wato wannan jirgi nan ya je ya sauka da tunanin cewa yana komawa inda aka taso shi. Allahu akbar kabiran. Allah ka ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, ka ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Wato wannan jirgi ya sauka, ƙasar Iran nan da nan suka zo suka kwamushe wannan jirgi, sannan kuma suka dinga bincike. Daga cikin binciken da suka gano yanzu akan wannan jirgi, injinsa wato da wani ɗigon mai yake amfani, wanda a wannan ɗigon mai wannan jirgi zai maka gudun kilomita 350 a cikin sa'a ɗaya. Sannan kuma wannan jirgi da kake gani, jirgi ne wanda, Allahu akbar kabiran, jirgi ne wanda a jikin fentinsa aka yi, a jikin fentin jirgin aka yi amfani da wasu sinadarai a jikin fentinsa wanda yake sawa ba ka iya gano jirgin a na'urar mai fasahar zamani, ba a iya gano shi. Wannan fentin ne yake ɓatar da duk wani tracker na na'urar fasahar zamani wanda ba zai iya gano shi ba. Shi yasa ake masa laƙabi da Fatalwa. Allahu akbar kabiran. Yanzu kai tsaye dai Iran ta mallaki wannan jirgi, kuma kun san Iran ƙasa ce mai fasaha, cikin sauƙi za ta mallaki jirage daban-daban masu irin wannan fasaha. To Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah kuma ya ƙasƙantar da kafirci da Allahu akbar kabiran. Wallahi bacci ya ƙare wa Trump, bacci ya ƙare wa Trump gaba ɗaya, tun da Mujtaba Khamenei ya ce wallahi sai ya ɗauki fansan mahaifinsa. Tun daga lokacin Trump kwata-kwata ba shi da nutsuwa, ko kaɗan nutsuwarsa babu. Saboda a halin yanzu ku duba, a jirgin sama yake tafiya. Duba irin dakaru irin na jiragen yaƙi da ke ba jirgin sa kariya a sararin samaniya. Ku duba ku gani, saboda Allah, saboda Annabi, duk mutumin da a sararin sama ma bai yarda da kansa haka ba, wani irin nutsuwa ne ya rage masa a gadon baccinsa? A sararin samaniya a cikin jirgi ya rasa nutsuwarsa, jirage ne daban-daban ke ba shi kariya, to ina ga yana gadon baccinsa? To Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai. A daidai lokacin da jagoran juyin juya hali na ƙasar Iran Mujtaba Khamenei yake ce mana lokaci ne na ɗaukan fansar mahaifinsa, wato marigayi Mujtaba, wato Ali Khamenei. So a daidai wannan lokacin ne muke samun labarin mutuwan wannan hatsabibin kafiri wanda shi ne Makasudi da hannunsa a cikin duk wani zalunci da ake wa musulmai a duniya, wato duk zaluncin da ake yi a Falasɗin da kuma abubuwan da yake faruwa a Iran yanzu, da hannun wannan kafiri mai suna Graham, wato Lindsey Graham ne yake da suna kowa Graham dai sunansa. Wato wannan sanata ne a Amerika, sanata ne a Amerika, wato yana supporting duk wani motion wanda zai cizguna wa musulmi a duniya. Wato ku 'yan Najeriya ma, wannan sanata ya ba da gudunmawa gurin magana da ikirarin cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya. Wannan sanata ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske sosai, na kuma matsa lamba cewa sai an zo an ɗau mataki akan musulmai Najeriya ko kuma akan masu kashe Kiristoci a Najeriya. Duk wannan manakisan da shi ake kullawa. Kuma wannan mutumi murna nan musamman ya yi a lokacin da aka kashe Ayatollah Ali Khamenei, wato jagoran juya hali na ƙasar Iran mai rasuwa. Tabbas wannan mutumi maƙiyin musulmai ne, wato mai son cizguna wa musulmai ne, ya kuma cizguna wa musulmai ƙwarai da gaske. To daga lokacin da wato Mujtaba Ali Khamenei ya yi magana ɗaukan fansa, washe gari aka samu labarin mutuwarsa da shi da wasu mutane guda uku wanda jigajigai ne wurin tafiyan nan na zalunci na kuma karfa-karfa a duniya a halin yanzu. So muna fata Allah ya ƙara bawa Iran ƙarfi, ya kuma ba su daman ɗaukan wannan fansa. Alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yi sharing bidiyon, sannan kuma a yi fatan alkhairi da Iran. Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah kuma ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Iran ba Iraki ba ce ba, Iran ba Libya ba ce ba, Iran ba Venezuela ba ce ba. Iran is Iran, Iran Iran ce. Allahu akbar kabiran, Allah mai girma. La ilaha illallah, Sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Dan alfarmar Sayyidin Sadati, ka mana sharing bidiyon nan, ka tura shi ga 'yan uwa musulmi, bidiyon nan ya tafi, saƙon nan ya isa. Wato daga lokacin da Supreme Leader na Jamhuriyar Musulunci Mujtaba Khamenei na yanzu ya fito ya yi magana akan cewa ɗaukan fansa ne na mahaifinsa, wanda al'ummar ƙasar Iran da kansu suka ce a ɗaukan musu fansan shugabansu, adalin shugabansu. Daga lokacin Donald Trump ya ruɗe ko ta ina da ina, hankalinsa ya tashi. Hankalin ya Trump ya dugunzuma ya tashi, wanda duniya ta tabbatar da haka, saboda Trump ya je ya cewa ya bar wasiya, a taƙaice ba wasiya ya bari yanzu na cewa idan Iran ta kashe shi, a je a yi mata lugudan wuta gaba ɗaya a tashi Iran, wanda ya san cewa abu ne wanda ba zai iya ba. Inda zai iya da tuntuni ya yi, ba zai iya ba. Ba wanda zai iya tunkarar Iran ya mata yadda yake so a wannan duniya da muke ciki a yanzu. Allahu akbar kabiran, Allah mai girma. Wato ko ƙarfin Iran fa, ƙarfin Iran ya wuce duk yadda tunaninka zai kai, tunda ita Iran a yanzu idan ka kalle ta za ka ga kamar da duniyar take faɗa yanzu, saboda ƙasashen musulmai masu ƙarfi ba sa tare da ita. Saudiya, Dubai da sauransu, su Kuwait, su Oman da sauransu, duk gasu nan ba sa tare da ita gaba ɗaya. Munafuntar da suke dama kuma ka san kafiran dama su ba ta masu magana su ake ba, dama kwata-kwata su ba su da wani ciwon ido da ya wuce Iran. To yanzu Iran duniya take yaƙa, kuma ga ta a tsaye kyan kamar yadda take, ba wani abin da yake mata ɗar. In an mata 100 sai ta yi 1000. Allahu akbar kabira, Allah ke. Wato duk wannan hurumi ne na Ubangiji, iko ne na Ubangiji, wanda ya ishi duk wani mai imani ya ƙara imani, mara imani kuma ya yi imani. Allahu akbar kabira. Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah kuma ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai.
Yanzu mutumin da yake Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, Niger, idan ka ce masa an samu tsaro, gani zai yi kamar tsokanarsa kake yi ko tunzura shi kake so kai. Duk da ana ƙoƙari daidai da yadda za a iya yi.
Shi so yake ya ga an daina kashewa ko an daina ɗauka. A daina ɗaukar ɗan adam shine in ka ce masa an samu tsaro, zai ce maka eh, an samu tsaro, domin duk abin da ake yi an daina yi. Idan kana son ka sai da abinka, ɗauko shi kake ka kawo al'umma, kana lobbying, kana faɗar ƙarkon abinka da nagartarsa da qualitinsa. Mu ɗauki misali a jihar Kano. Jihar Kano akwai kasuwar Kwari, akwai Singa, akwai Sabon Gari. Kasuwar Kwari suna sai da shaddoji da yadika da lesussuka. Shaguna ne sun fi 1000, amma wanda ya fi kawo mai kyau kuma yake siyarwa da sauƙi ya fi kowa tara al'umma a gurinsa. Mu tafi kasuwar Singa. Kasuwar Singa kayan masarufi suke siyarwa. Shaguna sun fi 1000 kuma duk iri ɗaya, amma wanda ya fi kawo mai kyau mai sauƙi shi ya fi tara al'umma, ana zuwa ai siyayya a gurinsa. Haka za a siyasance, in kana da wanda kake so ka tallata, to ba ƙarfa ƙarfa ko dole za ka yi wa al'umma ba. Daga lokacin da kake so ka tallata wani a siyasance, kake so ka nuna wa mutane wannan abin dole ne, to idan wani yana da niyyar zaɓa ma ba zai ji zaɓa ba, sai kai asarar ƙuri'u masu yawa dalilin furcin da babu lumana da tausasa harshe a cikinsa. Amma idan ka zo da gwaninka, ga gwanina, gwanina ku zaɓe shi, ya yi aiki akan kaza, ya yi aiki akan kaza, ya yi aiki akan kaza, ya yi aiki akan kaza. Idan Allah ya sa kuka sake zaɓarsa, muna da kyakkyawan zaton zai iya yin aiki akan kaza, zai yi aiki akan kaza, zai yi aiki akan kaza. Kaga ka fito da bayanai ga abin da ya yi, kuma in an sake samun nasara ga abin da zai yi. Me za a baka? Duk abin da za a baka a nan gidan duniya zai ƙare, amma mutunci da ƙima da daraja, in har ka iya riƙe abinka, ba sa ƙarewa. Tsoron me kake yi? Allah subhanahu wata'ala shine arrazuku, mai azurtawa. Babu wani uban gida ko wani mutum da zai maka arziki. Mutum baya yi wa mutum arziki.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wato wani abin jin daɗi kuma da ban mamaki shine, wato ma'aikatan harkokin lafiya da haɗin gwiwar ma'aikatan harkokin cikin gida na ƙasar Birtaniya ta ba da sanarwar cewa an fi sa ma yara sunan Muhammad a ƙasar Ingila da Wales. A tsawon shekara 3 kenan ake sa ma sunan yara Muhammad wanda aka haifa sabuwar haihuwa. Wato ta fitar da wannan bayanin da ya ƙara ba ma duniya mamaki ƙwarai da gaske. Ƙasar Ingila ƙasa ce ta Kiristoci, akwai Yahudawa, akwai kuma da ma mabiya addinin Hindu, saboda akwai Indiyawa sosai, sannan akwai Musulmai, amma kuma sunan Muhammad ya fi kowanne yawa a rajista na sa suna. Muhammad ɗin da ya fara da MU ya ƙare da AD, an sama mutum jarirai 5,957. Sai kuma akwai Muhammad, aka samu mutum 1,700. Sai kuma akwai Muhammadu, mutum 800, kusan 8,000 kenan. Banda shi akwai sunan Nuh, shine ya zo na biyu, Leo na uku, Luka na huɗu, Arthur na biyar, Oliver na shida, George na bakwai, Oscar na takwas, Theodore na tara, Freddy na 10. Ba fa Saudi Arabia ba, ba Nigeria ba, ba Egypt ba, ba Malaysia ba, ba Indonesia ba, Ingila. Wannan abin alfahari ne ga musulmi na duk duniya gaba ɗaya. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai ƙarfi, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. A lokacin da ake yakan musulunci ta ɓangarori da dama na duniya, Allah kuma na ɗaukaka addinin musulunci. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya ba mu mutane da dama mamaki a duniya, ganin yadda sunan yake da kuma Allah yadda ya ɗaukaka sunan.
Wallahi kar ku shiru. Ai Iran ta nuna mana ya ake rayuwa. Har ga Allah, tun da aka fara yaƙin nan, kullum addu'a na Allah ya sa a sami sulhu a zauna lafiya. Kullum addu'a na a sujuda a ko'ina, Allah ya sa a sulhun nan ya yiwu. Da aka ce za a yi sulhu, Iran ta ce bata yadda ba.
Kamar in je in kamo shugabannin Iran in ce su sa hannu, dan ne za su bari a yi ta kashe rayuka? Amma resistance ɗinsu a ƙarshe ya nuna mana sun fi mu hankali, sun fi mu sanin wannan azzaluman, ko ba haka ba? Ya nuna mana sun fi mu sanin su. Wanda to suna tebur ɗin sulhun ne aka je aka kashe shugabannin su, civilians, dattijo ɗan shekara 80 da wani abu, ana kan teburin sulhun ne aka yi attacking ɗinsa, aka shahadantar da shi. To wani sulhu ne za ka yarda da shi da irin waɗannan mutane? Don haka jama'a, mu gane wannan da kyau ko mu tashi mu aiki.
Da akwai abin da gabaki ɗaya ilahirin duniya ba su fahimta ba dangane da wannan yaƙi da ake yi. Kada ku manta cewa tsawon shekaru tun kusan 1970 aka fara rigima tsakanin Isra'ila da ƙasar Gaza, wadda a wannan lokaci tun ƙasar Gaza ba ta da ko da dutse a hannunta da sunan makami. A wancan lokaci sai dai su zuba ido su kalli duka abin da aka musu su ja Allah ya isa. Har zuwa lokacin 1983 da ƙungiyar Hamas ta kafu. Daga wannan lokaci ƙungiyar Hamas, wadda ake ganin ta kamar ƙungiyar ta'addanci daga ɓangaren Isra'ila, ita ta fara, ita ne farkon ƙungiya da ta fara fafutuka da neman yanci da kuma nufin a ware ƙasar Palestine ta zama ƙasa mai zaman kanta. Har zuwa lokacin da aka zo 2010 zuwa 2020 yanzu haka da ƙungiyar ta yi matuƙar ƙarfi. Daga ɓangare ɗaya kuma akwai ƙasar Lebanon, wadda ita ma take fafutuka duba da irin kutse da ƙasar Isra'ila take a cikin ƙasarta. A duka cikin abubuwan da suke faruwa gabaki ɗaya Gabas Tsakiya, babu wata ƙasa ɗaya da ta tsaya jal domin ta kalli an hana wannan abu. Dukkan sun zuba ido ne suna ganin abin da yake faruwa. Ƙasar Iran ita ce ƙasa ta farko da ta fara tashi a matakin duniya ta nuna cewa ƙasar Gaza ko Palestine ya kamata a ce ita ma ta sami 'yancin kanta, an daina mata abin da ake mata. Haka zalika ƙasar Lebanon ita ma ya kamata a ce ta sami 'yancin kanta, an daina mata abin da ake mata. Tabbas Iran ko dan wannan dalili ya cancanci addu'a daga bakin dukkan wani musulmin duniya. Salmanul Farisi, ɗan jarida kan siyasar duniya da kuma Gabas Tsakiya.
Alaramma.
Alhaji.
Sannan kuma wani abun mamaki.
Na.
Hajja na'iza ita ma raddi suke mata. Kaga yanzu wannan bawan Allah da ya rasu, shugaban ƙasar Iran.
Ƙwarai kuwa.
To rasuwar da yayi, ba su san wani mugun mugun tonon asiri ne wurin su ba. Ka san inda tonon asirin yake? Ai an zo ana karanta Qur'ani, duk wani wanda zai shiga, duk 'yan ƙasar da suka zo, sai ai ana kira Qur'ani kuma live, ba ƙasar ba.
Kwarai kuwa.
To tambaya shine, ai Iran ne ko? Ba kun ce suna da Qur'anin su ba? To ya kai ba mu ji shi ake kira'a ba? Qur'ani ne wannan da kowa ya sani ake karantawa. Ina wancan Qur'anin?
Kwarai kuwa.
Da kuna da kunya da ba ku yi raddi kan wannan jana'izar ba, saboda ai ta kunya ta kune, tunda kun ce suna da sabon Qur'ani, amma sai gashi wurin jana'iza ana ta kira'a Qur'ani, kuma Qur'anin da kowa ya sani ne.
Kwarai kuwa.
Ku kawo wata aya da aka jawo da babu ita cikin Qur'ani ta sabon Qur'anin Iran. Sharri ne wanda suka saba.
Sharri.
Duk aqidar da ba ta su ba sai sun mata sharri. A Iran ne dai gaya aka zo ana karanta Qur'ani, yan Iran kuma kai tsaye ake karanta shi ba ƙasar ba. To ina sabon Qur'anin? Ba mu ji an ja wata aya ba kuwa ba.
Gaskiya ne.
Jana'izar ma sai da suka yi mata raddi. Bari ka ji alaramma. Ai ma mai rai raddi, ai ma gawa raddi. Bismillah.
Ba inda aka ce a zuwa aje gawa, duk wanda ya zo gabanta a ja wata aya a karanta. Babu. Ku kawo mana wannan ko a littattafan ku da Shi'a. Su kansu da ka suka yi abin su. Ku ka taba ganin addini ku da ra'ayi? Ku kawo mana ko nusus naku na Shi'a inda shugabannin ku suka ce ayi wannan. Haka tsarin binnewar yake. Kuma babu, da ka kuka yi.
Shayin kwarkwata uban yan sharri. To shine abin da muke tambaya shine, to ina Qur'anin da kuka ce yan Shi'a suna da sabon Qur'ani? Ga ya an yi jana'iza kuma sun zo sun ta kira a Qur'ani, kuma ga masallatan su nan ana sallah kullum suna jawo Qur'ani, ba mu ji sabuwar aya ba.
Gaskiya ne.
Ga Allah raba mu da yan sharri. Mun riga mun gano ku, lokaci ya mana halin sa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masu sauraro, ba wai za mu yi magana ba ne kan wani sabon rikicin soja na yau da kullum. A'a, za mu yi magana ne kan wani gagarumin fito na fito na gaba da gaba tsakanin Washington da Tehran, wanda majiyoyi da dama suka bayyana a matsayin mafi muni a cikin shekaru da dama. Rikicin ya sake barkewa a wani irin yanayin da ba taɓa zato ba. Ƙasar Qatar ta tabbatar da asarar rayuka sakamakon wasu manyan hare-haren makamai masu linzami da Iran ta kai kan cibiyoyin rundunar sojojin Amurka Central Command da ke cikin ƙaramar ƙasar ta yankin. Sannan ta kai muggan hare-hare ƙasar Jordan, Iraki, Kuwait da kuma Bahrain. Sannan a gefe guda tana shirin fara aiki da sabbin jiragen da ta siyo daga Rasha ƙirar MiG-29. Masu sauraro, a yanzu za mu iya cewa Gabas Tsakiya tana ci da wuta ne, kuma ba a san da wanne irin makamashi za a yi amfani ba domin sassauta wannan wutar da ke ci babu kakkautawa. Sai dai domin ci gaba da bibiyar labarai irin waɗannan, kana da buƙatar kawar da fargabar ƙarewar data a kowane lokaci.
Manhajar Cash Sub ita ce amintacciyar mafitarka. Za ku samu data akan farashi mai rahusa tun daga 1 gig, 2 gig har zuwa 100 gig ba tare da aljihunku ya yi yoyo ba. Sannan za ku iya sanya katin waya da sanya kuɗi a cikin wallet ɗinku ba tare da an caje ku ko sisi ba. Ku garzaya Play Store ku sauke wannan manhaja. Sannan za ku iya amfani da referral code ɗina Adam98 domin fara morar wannan garaɓasa nan take. Bari mu fara da abin da ya faru a ƙasar Qatar. Rahotanni sun bayyana cewa ƙasar Qatar ta fitar da sanarwar gaggawa na samun asarar rayuka sakamakon manyan hare-haren makamai masu linzami daga Iran, inda Iran ta nufi cibiyoyin rundunar sojan Amurka ta Central Command da ke cikin ƙaramar ƙasar ta yankin Gulf. Wannan ya biyo bayan wata sanarwa da Iran ta fitar na cewa ta auna sansanin sojin Al-Udeid da ke Doha, wanda shine hedikwatar rundunar sojin Amurka a ƙasar. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta Qatar ce mutum uku har da wani ƙaramin yaro sun samu raunuka sakamakon buraguzun makaman da ta kakkaɓo da jiragen yaƙi marasa matuka da suka faɗo a cikin ƙasar. Sannan duka mutum ukun suna ci gaba da karɓar magani a asibiti. A cewar su, nan take ma'aikatar ta kaddamar da matakan ba da agajin gaggawa kamar yadda tsarin ƙasar na tunkarar bala'i ya tanada. Sannan ta buƙaci ƙasar da su dogara da sahihan bayanai daga mahukunta kawai. Tana gargaɗi kan yaɗa jita-jita ko kuma hotunan da ba tantance ba. Wanda har zuwa yanzu da muke haɗa wannan rahoton, masu sauraro, gagaruman farmakin ramuwar gayya kan dakarun Amurka da ƙawayenta a faɗin Gabas Tsakiya na ci gaba da gudana. Sannan a gefe guda, dakarun juyin juya halin musulunci na Iran sun yi ikirarin cewa wannan lugudan wutar ya ruguza cibiyar bada umarni da kuma wani wurin gyaran jiragen sama a sansanin na Qatar. Sai dai Qatar ɗin ta ce na'urarta na karkaɓo makamai sun yi nasarar kakkaɓo makamai masu linzamin da aka harbo kan mafi girman sansanin sojin Amurka da ke yankin. Mazauna Doha sun bayar rahoton jin fashe-fashe masu ƙarfi a daidai lokacin da makamai masu linzami na Iran ke wucewa sararin samaniyar garin da safe, wanda waɗannan hare-hare na Iran suka mayar da dare da safiyar da ke cikin nutsuwa zuwa wani yanayin fargaba da tashin hankali a cikin birnin. A wani ɓangaren kuma, mahukuntan ƙasar Jordan sun ce wasu makamai masu linzami na Iran guda uku sun fada a wurare daban-daban a safiyar yau, inda suka yi barna sosai, amma ba a samu asarar rayuka ba. Wanda masu sauraro, tun farko Tehran ta yi ikirarin cewa ta kai hari a sansanin sojin saman Prince Hassan na Jordan, inda ta ce ta lalata wasu cibiyar bada umarni da kuma rumfar ajiye jiragen yaƙi marasa matuka na Amurka kira MQ-9. Sannan ta sanar da kaddamar da wasu jerin sabbin har-haren a tsanake da makamai masu linzami da jirage marasa matuka wanda suka auna cibiyoyin sojojin Amurka da ke ƙasashen Jordan, Kuwait, Bahrain da kuma ƙasar Qatar, wanda ke nuni da wani gagarumin tashin hankali a wannan rikicin. Sannan a cewar wata sanarwa da gidan talabijin na ƙasar Iran IRIB ya watsa, dakarun juyin juya halin musulunci wato IRGC sun ce rundunarsu ta sararin samaniya ta harba wasu makamai masu linzami kan sansanonin sojin saman Prince Al-Hassan wanda ke ƙasar Jordan, inda dakarun Amurka suke, inda suka yi ikirarin cewa hare-haren sun lalata cibiyar bada umarni da rumfunan jirage marasa matuka MQ-9 wanda ke sansanin. Sanarwar ta kara da cewa sun lalata wasu cibiyar gyaran jirage a ƙasar Qatar, gami da wata cibiyar bayar da umarni a cikin sansanin na Al-Udaid. Sai dai ƙasar Qatar ta musanta wannan ikirarin da farko. Ma'aikatar tsaron ƙasar ta ce na'urorinta sun kakkaɓo makamai masu linzamin da Iran ta harba kan sansanin na Amurka da ke cikin ƙasar. Amma hukumomin Iran sun fitar da wata gamsasshiyar hujja ko wani hoto mai zaman kansa don tabbatar da wannan ikirarin barnar. Sai dai har zuwa yanzu babu wata kafa da ta tabbatar da tasirin har-haren da Iran ta yi ikirari. Sai dai masu sauraro, biyo bayan waɗannan har-haren, Amurka ta sake kai hari kan ƙasar Iran. Amma Iran ta mayar da wani gagarumin martani na ramuwar gayya mai raɗaɗin gaske. Kamfanin dillancin labarai na Iran na Fars ya rawaito cewa an ji fashe-fashe a sararin samaniyar ƙasashen Qatar, Bahrain, haɗaɗɗiyar daular Larabawa har ma da ƙasar Jordan a karo na biyu. Sai dai ma'aikatar tsaron UAE ta ce tsarin kariyarta na sararin samaniya na ci gaba da fafatawa da makamai masu linzami da jiragen yaƙin da Iran ke harbowa. Jami'an sun ce fashe-fashen da aka ji a sassan ƙasar ya faru ne sakamakon kakkaɓo makaman da aka yi a sararin samaniya don lalata wannan barazanar. A Qatar kuma, ma'aikatar harkokin cikin gida ta ɗaga matakin zuwa matsayin gaggawa a faɗin ƙasar. Tana mai kira da mazauna da su zauna a cikin gidajensu ko kuma su koma wuraren da suke da tsaro. Sannan hukumomin suka ba da shawarar cewa mutane su guji zirga-zirgar da bata dole ba, kuma su bi dokokin tsaron da aka fitar a hukumance daki-daki. Idan muka tsallaka ƙasar Bahrain kuma, a waɗannan sabbin har-haren ƙasar ta kunna jiniyoyin gargaɗi.
Game da hare-haren sama a faɗin ƙasar baki ɗaya. Sannan ma'aikatar cikin gida ta gargaɗi mazauna ƙasar da su kwantar da hankalinsu su kuma gaggauta zuwa wurin ɓuya mafi kusa da su. Sannan a halin da ake ciki, shafin Axios ya ba da rahoton cewa ƙasar Jordan ma ta fuskanci waɗannan sabbin hare-haren daga ƙasar Qatar. Wanda masu sauraro, duka waɗannan hare-haren sun zo ne 'yan awanni kaɗan bayan da Amurka ta kaddamar da sabbin hare-hare kan biranen Iran, inda ta ce ta gudanar da aikin ne a matsayin martani ga harin da Iran ta kai kan wani jirgin ruwan kasuwanci a mashigin ruwan Hormuz a daren jiya, wanda tun da farko Iran ta sanar da rufe wannan muhimmiyar hanyar mashigin ruwan, lamarin da ya ƙara rura wutar rikici a yankin Gulf. A halin da ake ciki a yanzu, masu sauraro, ba maganar batun sulhu ake ba, magana kawai ake ta ɗaukar fansa. A jawabinsa na farko ga al'umma tun bayan jana'izar mahaifinsa, wato marigayi jagoran juyin juya halin musulunci Ayatollah Ali Khamenei, sabon jagoran na Iran Mujtaba Khamenei ya isar da wani sako wanda sam bai bar wata shakka ba, inda ya mika godiyarsa ga miliyoyin mutanen da suka yi jimami saboda halartar jana'izar mahaifinsa tun daga Iran har zuwa Iraki. Ya kuma bayyana fitowar al'ummar ƙasar a matsayin wani abun tarihi mai karya lagon makiya. Amma babban abin lura a jawabinsa shine alwashin da ya ɗauka na cewa duk wanda ke da alhakin mutuwar mahaifinsa ba za su taɓa tsira daga fuskantar adalci ba. Ga abin da ya ce: "Mun ci alwashin ɗaukar fansar jininku mai tsarki da kuma na dukkan shahidan da suka rasa rayukansu daga hannun masu kisan gilla kuma azzalumai. Wannan fansa buƙata ce ta al'ummarmu kuma dole ne ta tabbata." Masu sauraro, Mujtaba Khamenei ya bayyana cewa ɗaukar fansar jinin mahaifinsa da kuma waɗanda aka kashe a yaƙuƙuka guda biyu da Amurka da Isra'ila suka yi, to fa ya zama wani aikin da ya zama wajibi ne a kansa. Sannan ya yi gargaɗin cewa azzalumai da maciya amana da suka yi kisan ba za su sake samun kwanciyar hankali ba. Yana mai jaddada cewa lallai ɗaukar fansa tabbatacciya ce kuma za ta faru kowaye akan mulki. Ya kuma ce nan ba da daɗewa ba 'yantattun mutane a faɗin duniya za su taka rawar gani wajen cika abin da ya kira aikin Allah. Ga abin da ya ce: "Waɗannan azzalumai da aka jero sunayensu tun daga sama har zuwa ƙasa za su tafi da burin mutuwa kwanciyar hankali akan gidajensu zuwa kabari. Dole ne su sani cewa wannan bai dogara a kaina ko wasu jami'ai ba, ko muna nan ko ba ma nan, wannan abu zai tabbata nan ba da daɗewa ba. Mutane masu 'yanci a faɗin duniya za su gudanar da wannan aiki na Allah." Wanda masu sauraro, wannan jawabi nashi ya nuna cewa ko da a ce an canza shugabancin Iran, Iran fa za ta ci gaba da kasancewa a matsayinta na ƙin miƙa wuya da kuma mayar da ɗaukar fansa a matsayin wani haƙƙi na ƙasa da kuma aikin addini, wanda hakan ke ƙara haifar da wasu sabbin tambayoyi game da irin matakan da Tehran za ta ɗauka a nan gaba. Kuma da alama matakin da za su ɗauka nan gaba zai wuce gona da iri, ya wuce batun soja kawai. Sai dai masu sauraro, a daidai lokacin da Mujtaba Khamenei ke bayar da wannan gargaɗin, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya isa ƙasar Oman domin tattaunawa da mayar da hankali kan mashigin ruwan Hormuz, wanda wata hanya ce mai matuƙar muhimmanci ga jigilar man fetur a duniya. A cewar rahotanni, tattaunawar tasu ta fi karkata ne kan tsare-tsaren yadda jiragen ruwa na kasuwanci za su wuce lafiya ba tare da wani damuwa ba. Wannan ziyara ta zo ne daidai lokacin da Washington ke buƙatar Tehran ta ba da tabbaci a bayyane cewa za ta dakatar da hare-haren ta kan jiragen ruwa, sannan ta bar dukkan hanyoyin zirga-zirgar a buɗe ba tare da rufe su ba, kuma ta guji sanya kuɗaɗe ga masu wucewa ko kuma masu fitowa. Sai dai yayin wannan ikirari na Amurka, Iran ta ƙara tsaurara matakan a mashigin ruwan Hormuz, lamarin da ya haifar da zaman ɗarɗar tsakanin Amurka da Iran akan ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin ruwa a duniya, wanda kimanin 1 bisa 5 na man fetur ɗin duniya ke wucewa ta cikinsa kafin yaƙin. Sai dai tambaya shine, idan da a ce shugaban Amurka Donald Trump zai bayar da umarnin ƙaddamar da hari kan ƙasar Iran ta ƙasa, shin dakarun sojojin Amurka za su iya shiga cikin ƙasar cikin sauƙi? Kuma shin tarin rundunar tankokin yaƙin Iran za su iya mayar da wannan kutse ya zama faɗan da zai ci rayuka kawai? Sannan shin tsoffin tankunan yaƙin Tehran za su iya wargajewa a gaban rundunar da tafi kowace ƙarfi a faɗin duniya? Masu sauraro, a cewar wata majalla ta Military Watch, an gina rundunar sulke ta Iran ne akan tankokin yaƙin ƙasar Burtaniya na Chieftain da na Amurka ƙirar M60, waɗanda dukkansu a yanzu marasa ƙarfi ne idan aka kwatanta da na zamani ƙirar T-72 na rundunar sojin Iraki. Sai dai rahotanni sun nuna cewa Iran ba ta iya samo tankokin da za su yi gogayya da na T-72 ba, in banda guda 24 da ta samu daga Libya bayan mutuwar tsohon jagoran, wato Ruhullah Khomeini, a shekarar 1989.
Wanda ya tsaya tsayin daka wajen ƙin amincewa da faɗaɗa dangantakarta da Tarayyar Soviet. Sai dai bayan mutuwarsa nan take Iran ta gaggauta faɗaɗa dangantakarta da USSR, Tarayyar Soviet. Tehran ta saka hannu kan wata yarjejeniyar ƙera tankokin T-72S guda 550 a ƙarƙashin yarjejeniyar. Bayan wargajewar tarayyar ta Soviet, Iran ta sayi tankoki ƙirar T-72M1 guda 104 da aka ƙera a Poland, sannan ta sake sayan guda 37 da ƙasar Belarus. Amma haɗin gwiwarta da Rasha ya katse jim kaɗan bayan wargajewar USSR, wanda ya kai soke yarjejeniyar ƙera makaman bayan an ƙera tankokin T-72 wanda ba su gaza guda 350 ba. Kamar yadda majallar Military Watch ta bayyana, Iran ta kaddamar da tankokin yaƙi ƙirar Karar a watan Maris na shekarar 2017, wanda ce tankokin yaƙi ne da suka ƙera a cikin gida. Waɗannan tankoki na Karar, wanda kalmar ke nufin mai kai hari a harshen Farisanci, an kera su musamman don rage dogaro ga makaman sulke da ake shigowa da su daga waje, wanda kuma hakan zai sake ba su damar kera sabbin tankoki a duk lokacin da suka shiga yaƙi da abokan gaba. Sai dai a cewar rahoton na Military Watch, mahukuntan Iran ba su bayyana cikakkun bayanai ba game da waɗannan tankoki na Karar. An bayar da rahoton cewa tankokin suna kunshe da fasahohi na zamani inda aka kwatanta su da irin waɗanda ake kerawa a wannan zamanin. An ce suna ɗauke da tsarin sarrafa wuta na na'urar electro-optical fire control da kuma ma'aunin hangen nesa na laser, sannan da lissafin lugudan wuta ballistic computer da tsarin hango hari a nitse da kuma ingantattun dabarun yaƙi da daddare. Wanda a cewar su ana sa ran cewa Karar za ta iya zama babbar tankan yaƙin da dakarun juyin juya halin musulunci na Iran za su iya amfani da ita a kowane irin fagen daga. Amma sai dai shirin bai samu nasarar samar da su da yawa ba da za a iya sanya su a fagen daga a yi amfani da su. Babban ƙalubale na farko da Iran ta fuskanta shine ƙarancin masana'antu, duba da cewa kera tanki na zamani da zai iya gogayya da T-72B yana buƙatar manyan masana'antu masu ƙarfi, ciki har da na sarrafa ƙarfe na zamani, injinan diesel masu inganci da kuma tsarin sarrafa harba wuta mai inganci. Sai dai majallar ta bayyana cewa lokacin da aka kaddamar da sabon makamin Iran mai suna Zulfikar a shekarar 2025, Iran ta nuna cewa za ta ci gaba da inganta makaman yaƙin ta tun daga tankoki, jiragen yaƙi har ma da makamai masu linzami. Sai dai amma duk da haka a yanzu injinan yakinta suna da iyakoki idan aka kwatanta da tsarin makaman ƙarshe na wannan zamanin. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section sannan.
Wato ƙasar Iran ta ma ƙasar Amurka ƙazamin ɓarna a yau da safe. Bari muku bayani. Bayan ƙasar Amurka ta kai hari sama da 180 kan ƙasar Iran, sai Iran ta kai musu wani harin bazata a Oman. Wato in kun kula cewa shine ƙasar Iran yakan yi wahala ta kai hari ƙasar Oman. Sai Amurka ta je ta jibga wasu makamanta, kuma dama tana da wani aircraft refueling station a Oman, kuma tana da logistic station su ma a Oman. To ƙasar Iran ta kai hari, wato mummunan hari ne a wannan wajen, wanda har an yi ma ambasadan ƙasar Iran kiranye akan ya zo ya yi bayani. Kuma sa'an nan ƙasar Iran ɗin ta kai hari Fifth Fleet Headquarter na naval base ɗinsu wanda yake Bahrain, sannan kuma sun sake kai hari Qatar. Amma da a cikin waɗannan harin da ƙasar Iran ta kai a Jordan, wato wajen da suke ajiye F-22 da F-35 Raptor ɗinsu, wanda akwai aircraft refueling tankers. Wato na ce aircraft refueling tankers, ana nufin jirage masu ƙara ma jiragen yaƙi mai a sararin samaniya. Sa'annan kuma ƙasar Iran ɗin ta sake kai hari wani waje da aka ajiye Patriot HIMARS missiles, wani rumbun makamai ne na HIMARS missiles wanda an ajiye su, dama za a yi amfani da su a ƙasar Iran ne, sai ta samu ta tarwatsa, wanda ya yi awowi yana ci da wuta. To wannan ya mutukan ɗaga ma ƙasar Amurka hankali, kuma ya mutukan bata musu rai. Dalili ko to shine su ƙasar Amurka su suka saba kai wani irin harin da suke kiran shi preemptive attack. Wato aka ce preemptive attack shine kamar ka ga maƙiyinka yana shirin kai ma hari, kafin ya kai sai ka kai mai. To Iran din Ta kai wannan preemptive attack ɗin, wato har Iran ta yi jan wuyan za ta kai preemptive attack, shine yake bata ma Amurkawa da ƙasar Isra'ila rai. Kuma dama na yi muku bidiyo, na gaya muku cewa Lindsey Graham, wanda yake shaidani ne mai rai, shaidanin ɗan adam ne mai rai, wanda bai da mata, bai da 'ya'ya, kuma sanato ne tun 2003, kusan sama da shekara 20 da wani abu yana sanato, kuma babban abokin Donald Trump ne, wanda ya dawo daga Ukraine kenan akan yadda za a yi ya passing bill a ƙara ma Russia sanction. Sai sake tunanin wataƙila Russia ne suka san yadda suka sheke shi. Sannan kuma shi ya daɗe yana ba da shawara cewa a yi lebur da ƙasar Iran da kuma ƙasar Lebanon da kuma Gaza. Har yana ba da misali da cewa sun yi lebur da Germany, sun yi lebur da Japan da Hiroshima da Nagasaki da suka jefa nukiliya, don haka ko a mishi lebur da Iran. Sannan kuma in ba ku manta ba, na muku bidiyo na ga muku cewa shi wannan Lindsey Graham din yana ɗaya daga cikin mutanen da Iran suka yi marking ɗin shi for assassination, amma sai gashi Allah ya yi wato shekewan shi, yanzu ya sheƙe, yana can yana amsa tambayoyi. Kuma shi Lindsey Graham ya mutu ya bar burika da yawa, wato burin mallakan Strait of Hormuz, burin ci gaba da kashe-kashen da Isra'ila take yi da kuma karya ƙasan Iran, wanda bai samu nasara ba. Yanzu yana can, shi ya riga ya sheƙe, ya rage ma Iran aiki. Allah ya kiyaye.
To jama'a, da dumi, ƙasar Iran tana ci gaba da kai muggan hare-hare a Kuwait, inda yanzu haka barikin sojojin da ƙasar Amurka ta gama gyarawa, ta gama ƙara ƙarfafa shi, Iran ta rusa shi, ta mai fata-fata, inda suka fito suka ce ƙasar Amurkan da karan kanta ta yi announcing ɗin ta rasa sojoji guda 100. Duk inda ka ji Amurka ta ce ta rasa soja guda 100, to wallahi ka je ka tsinci soja guda 1000 a gurin. Duk inda ka ji ƙasar Isra'ila ta faɗi ta ce soja 10 ne, to ka je ka sami soja gawan soja guda 1000 a gurin. To ƙasar Amurka ta fito da karan kan suka faɗa, suka ce sun rasa sojoji sama da guda 100 a gurin, wanda yake nuna ƙasar Iran ta musu illa babba. Sannan bayan wani asirin Amurka da ya ƙara tonuwa shine wannan wanda kuka ji yadda safe sun fito sun ce bugun zuciya ya kama shi ya mutu, menene da sauransu, ƙarya ne. Ƙasar Russia, Rasha ita ce ta kai mai wani muggan hare-hare, inda Vladimir Putin ya fito ya yi bayani su ne suka kai musu samame. Ya je Ukraine jiya, shekaran jiya, sai ga shi yau sun gama da shi. Ya je yana haɗa tuggu, yana gama munafunci munafuncinsa, sai shugaban Russia suka hada da shi da manya-manyan munafukan da suke da janar-janar na ƙasar Ukraine, inda ƙasar Russia ta kai musu muggan hare-hare ta kashe su, inda ƙasar Amurka babu yanda ta iya, sai ta fito ta ce haɗa ta zuciya ce ta buga ya mutu, mutuwar fara ɗaya. Wannan maganan ƙarya ne, ga yanda aka yi asalin ya mutu. Ƙasar Iran tana ci gaba da kai muggan hare-hare a wannan daren, tana ci gaba da aikinta, inda ta fitar da list ɗin adadin mutanen da take so ta kashe, kusan mutum tara ne ko zuwa 10, kuma number one shine Donald Trump. Wannan abun fa ya ɗau zafi gaskiya. Ba mu sanya zai kasance ba nan gaba, sai dai mu zuba ido mu ga ya za yi. Amma yanzu ƙasar Iran da Amurka ana nan ana ba ta kashi. Ƙasar Iran na kai, ƙasar Amurka na kawo nata. Wannan abubuwan sun ɗau zafi, sai dai mu jira zuwa da safe ko cikin daren nan, duk labaran da muka samu za mu zo mu kawo muku insha Allah. Ubangiji Allah ya ƙara taimakon mai gaskiya, ya ƙara ƙarfafa mai gaskiya, ya ƙara dafawa mai gaskiya a duk inda yake, ya yi nasara ga muggan azzaluman nan da ba sa son zaman lafiyan duniya. Ubangiji Allah ya ƙara taimakon musulunci da musulmai, ya ƙara tattaro mana da baƙaƙen munafukan nan a ci gaba da bi ta kansu. Allah ya sa mu dace.
Kamar yadda Iran suka yi imanin cewa America sun nemi yarjejeniyar tsagaita wuta ne tun ainihi saboda su sake shiri. To su ma haka Iran fa ba wai ba su sani ba, sun sani da gangan kawai yaƙin ba tsayawa zai yi ba. Iran sun san yaƙin nan ba tsayawa zai yi cikin sauƙi ba, saboda sun san shirin America da Isra'ila. Wannan yarjejeniyar na tsagaita wuta da suka nema, kawai sun nema ne saboda su canza shiri, su canza ɗamara. To su ma Iran the same haka ne kawai. Shi yasa suka amince da yarjejeniyar tsagaita wutan a lokacin. Amma ba wai ko da tunanin yaƙi zai tsaya ba, sun sani sarai cewa wallahi yaƙin nan ba zai tsaya ba, saboda sun san plan ɗin Benjamin Netanyahu sai an kai Iran ƙasa ne, sai ya mamaye Iran ne gabaki ɗaya, shine plan ɗin shi. Plan ɗin shi kamar yadda ya yi a Gaza haka yake so ya yi a Iran, shine plan ɗin Benjamin Netanyahu. To shi yasa su ma suka nemi, suka tsaya tsayin daka aka yarjejeniyar tsagaita wutan saboda su canza shiri. Idan kuka ji abin da jagora ya faɗa shekaran jiya, ai daga sauraron bayanin shi za ka gane cewa sun sani sarai cewa America sun nemi yarjejeniyar tsagaita wutan ne saboda su canza shiri, amma ba wai da tunanin yaƙi zai tsaya ba. Kamar yadda suka shi ministan harkokin wajen Iran ya taɓa faɗi a baya a Araghchi, ya ce wannan yaƙin sun shirya ma shekara 5 ne. Wannan magana haka take, babu ƙarya.
To bari mu gani yanzu, ko Trump yaƙi ko ya so, za a ci gaba da yaƙi ko ba za a tsagaita ba. Babu kuma sauran wani yarjejeniyar tsagaita wuta. Sai mun ma Isra'ila rugurugu da izinin Allah, sai mun ma Isra'ila rugurugu a wannan karan. Sannan shi kuma sai ya kayar da jam'iyyar shi in zaɓe ya zo, zaɓen da na Oktoba, in Allah ya da jam'iyyar Trump ta gama yawo a Amerika. Kamar yadda dama Amerikawa suka fara zanga-zanga kwanaki akan ba su amince da wannan yaƙin bisa zalunci ba, tushe babu hujja balle makama. Still gashi yanzu ya dawo cikin yaƙin tsilindin. Saboda haka za mu ci gaba da fafatawa. Wannan kawai shine matsayar mu. Ba wani ɗan shegiya kuma da zai ƙara zuwa ya ce wani yarjejeniyar tsagaita wuta. Babu, mun haƙura, ba ma son ta.